Shekara ta 2025, wato shekarar da muke ciki, an samu bullar cutar shan inna guda 18 a ƙananan hukumomi 18 a jihohi tara a Najeriya. Uku daga ciki waɗanda suka kamu da cutar shan inna suna ƙananan hukumomin Warawa, Bunkure da Nasarawa na jihar Kano. Wannan ba abun wasa ba ne, kuma dole ne a dakatar da shi. Cutar shan inna tana yaɗuwa cikin sauri a duk lokacin da aka samu ɓarkewar cutar a kowane ƙasa, tana kuma jefa yara cikin haɗari. Dole ne kafafen yaɗa labarai su riƙa yaɗa sahihan bayanai akai-akai don taimakawa wajen yaƙar cutar. Dr. Abdullahi Sale Ahmad, manaja na polio wanda aka fi sani da EOC a ƙarƙashin ma'aikatar lafiya ta jihar Kano, ya yi ƙarin bayani dangane da shirin da suke da shi kan kawo ƙarshen polio a jihar ta Kano.
Rashin karɓar rigakafi a kan lokaci ko kuma yadda ya dace shine ke janyo wannan matsala, wanda inda iyaye suna kai yara asibitoci ko cibiyoyin kula da lafiya suna karɓar wannan allurai na rigakafi a lokacin da ya dace, so wannan magana ta zancen cutar shan inna ba ma zai taso ba. So amma halin yanzu, kamar yadda na faɗa, jihar Kano ita ce take ɗauke da abin da muke ce masa cases nasu yaran da suke ɗauke da nau'i na wannan cuta, mafi yawa wannan cuta ta shan inna. So shine muka ga cewa ya kamata mu zo mu ga cewa ya za a yi mu ƙarfafa wannan mako, mu ga cewa an ci gaba da daƙile wannan cuta ta shan inna, sannan kuma mu tabbatar da cewa iyaye suna kai yaran su waɗannan cibiyoyin kula da lafiya domin su karɓi allurar rigakafi a lokacin yadda ya dace. So kuma kamar da na faɗa a baya cewa gwamnatin jihar Kano tana ta yin hoɓɓasa ta ga cewa ta shigo ta ƙarfafa wannan shiri domin a ga cewa an inganta shi, domin a tabbatar da cewa kowa da kowa ya samu lafiya a jihar Kano. Kamar da na yi magana a baya, akwai taro da aka yi kusan makonni da suka wuce a baya, wanda yake an yi shi a Kaduna. An tara ciyamomi na ƙananan hukumomi 44, an zauna da su ƙarƙashin shugabancin mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, wanda yake shine shugaban kwamitin karta kwana na kula da shan magana allurar rigakafi a jiha, wanda an yi magana. To ita wannan cuta ta shan inna, an yi magana cewa ba ma daga nan zuwa ƙarshen shekara ba, kamar yadda gwamnatin tarayya ta bijiro da shi. Mu a jihar Kano, insha Allah muna fata nan da watan 6 na wannan shekara, watan Yuni kenan, a ga cewa an shawo kan wannan cuta. So wannan kwamiti yana nan ba dare ba rana yana aiki ƙarƙashin jagorancin shi mai girma gwamnan jihar Kano da kuma shi shugaban wannan kwamiti na karta kwana da mai girma kwamishinan lafiya da data janar na kuma kula da lafiya a matakin farko, ga cewa an hana ƙarfi da ƙarfe da kuma ƙungiyoyi masu taimakawa harkar lafiya da kuma cututtukan da suka addabi yara sun shigo domin a ga cewa an haɓaka wannan tsari domin a shawo.
Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, ya yi kira ga gwamnatin Kano da ma ɗaukacin jihohin Najeriya da su ɗauki matakin gaggawa don daƙile ɓarkewar cutar shan inna. Zubaida Abubakar Ahmad a labaran Muhasa.